أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 11 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1343. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratu Taha, aya ta 45, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kaɗan ma da yawa, ba da yawa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yau na shi ya saura da hawa.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Mun tsaya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma Annabi Musa da Haruna, "Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Qala, suka ce, "Rabbana, ya Ubangijinmu, gashi ka tura mu wajen Fir'auna, innana nakhafu, muna jin tsoron ay yafruta alaina, ya kai mana bugu, ya sa a buge mu," inji Annabi Musa da Haruna. Au an yatagha, ko ya ƙetare iyaka ya sa a kashe mu. Ya Allah, muna jin tsoron wannan al'amari. Sai ya ce,
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Qala, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma Annabi Musa da Haruna, ya ce, "La takhafa, kar ku ji tsoro kai da Haruna. Innani, lalle ni Allah da na aike ku, ma'akuma, ina tare da ku, ai mu'inu kuma, ina mai taimaka muku." Wato Allah ya ce su tafi, zai taimake su. Asma'u, ina jin abin da kuke faɗa wa Fir'auna, ina jin abin da Fir'auna yake maida muku. Wa ara, kuma ina kallon yadda Fir'auna yake yi da ku da yadda kuke tare da shi. Kar ku damu, a inda kuke in Allah ya nuna musu ina wurin nima. In ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai ya ce,
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ya ce mana,
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kar ku ji tsoro, kar ku yi komi. Fa'atiyahu, ku tafi masa kawai, ku je masa. Faƙula, in kun isa wajensa ku ce masa, inna rasula rabbika, mu biyu ɗin nan da ka gama Musa da Haruna, manzannin Ubangijinmu ne, Ubangijinka ne, Allah ne ya aiko mu. A ciki sun ce wa Fir'auna Allah shine Ubangijinsa. Kaga sun zo masa da sabuwar kalma. Abinda muka zo, fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, mu koma da su cikin ƙasarsu, mu je mu bauta wa Allah. Wala tu'adhibuhum, kada ka riƙa azabtar da su, ka daina bautar da su. Qad haqiqa ji'inaka, mu mun zo maka bi ayatin, da alaman cewa mu manzannin Allah ne, min rabbika, daga jin Ubangijinka mahalucinka Fir'auna. Wassalamu, kuma ya ce mu gaya maka aminci ya tabbata ala manittaba al-huda, akan wanda duk ya bi shiriya, ya ji tsoron Allah, ya kaɗe ta Allah, ya sadu da rahamar Allah. Kaji abinda suka zo suka faɗa wa Fir'auna. To kaji ai kula qaulan layyinan inga Allah abinda ya ce su faɗa masa. Ai kaga wannan maganan babu tozarci, yan uwa musulmi. Sai ya ce,
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna, suka ce lalle mu, qad haqiqa, harfu ta haqiqi, uhiya ilaina, an yi sako, an yi wahayi, an yi aika, ilaina, zuwa gare mu, da ni da Musa da Haruna.
Allah ya ce a tabbata maka annal azaba, lalle azaba fa in kiyama ta tsaya, ta tabbata ala man kazzaba, akan wanda ya karyata zancen Allah, ya karyata wannan mu'jizoji namu, wata walla kuma ya juya baya, ya ƙi yadda akan cewa Allah shine abun bautansa, ya ƙi kaɗe ta Allah. To Allah ya aiko mu ce azaba ta tabbata ga irin wannan mutum. Ya ce,
قال فمن ربكما يا موسى؟
Ashe duk maganan da suke yi nan, shi Fir'auna ya zuba musu ido yana kallo kawai, kamar yayi haka yana kallon su kuma yana mamaki. Domin a wata surar ai kaga da suka zo suka ce an arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, a cikin Shu'ara'i ne ko a ina ne? Eh, ya ce mi gaban? Eh, daga bayan ai ka san kafin ya ce qala alam rabbika fina walidan, ai akwai abin da ya gaya mishi. La ba mu kai can ba, daga suratul Shu'ara'i ɗin nan.
وما رب العالمين.
Eh, qala fir'aunu ko wa ma rabbul alamin. Fir'auna ya ce masa wa ma rabbul alamin. Ina gani dai kafin ya zo wa ma qala wa ma rabbul alamin ɗin nan ma ai akwai kuna tsoro ne ku ɗau
وإذ نادى ربك موسى
Ihi qawma fir'aun ala yattaqun.
قال رب إني أخاف
Akhafu an yukazibuna. Kaga ya dace da wannan.
ويضيق صدري.
Wala yantaliqu lisani fa sai ila Harun wala hum alayya dhanbun wa akhafu an yaqtulun. Qala kalla. Allah ya ce ma Annabi Musa da Haruna ku tafi, kar ku ji tsoro, ku je ku gaya masa wannan maganganu. Har Musa ya ce ma Allah ai walahum alayya dhanbun, Allah ina da laifi, tsohon laifi a wajensu, na kashe musu wani mutum. Fa akhafu, ina jin tsoron ay yaqtuluni, su kashe ni. Domin da ya je dama abin da ya faɗa kenan, inna na nakhafu an yahuru da alaina aw an yataga. Don haka ya ce ina da zambun alaihim alayya, wato akhafu an yaqtulun. Qala kalla. Allah ya ce Fir'auna da jama'arsa ba za su iya kashe ku ba, domin suna tare da kariyan Allah. Allah ya ce musu inna ni ma'akuma asma'u wa ara, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Annabi Musa ya ce musu to abin da na zo yi, an arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila tare da mu. A wancan surar ita ma mu tafi da su su bauta wa Allah. To da Fir'auna yayi haka, to ai da magana ta ƙare. Sauran Musa da mutanen su je su kama ibadan Allah, yayi tawazinsa. In Allah ya shirya da Fir'auna sai ya shirya, amma Fir'auna sai ya ja abun gaba ɗaya tso har ya kai ga hallakansa, ɗan uwa musulmi. Shikenan Annabi Musa, to Fir'auna sai ya ce wa ma rabbul alamina, a wancan suran kenan. Fir'auna ya ce to wai Musa, wannan maganganu da kake yi, wane ne uban? Ya fara ce ma alam nurabbika fina ko walidan wala bista fina min umrika sinin. Wai Musa, yanzu wannan maganganu da ka alam nurabbika fina walidan, ba kai muka rene mu a cikin gidanmu ba walidan, kana dan tayi dan jariri, muka tsinto ka a bakin kogi. Kaji abin da fita eh wala bista fina min umrika sinin, ka zauna a cikin mu shekaru masu yawa, muka rene ka, kai girma, ka ga mutum, ka zama mutum. Yace a gaban wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, har ka aikata wannan aikin aika aikan naka, wato ya kashe mutum kenan.
وفعلت فعلت
Wa anta alhali lokacin kai minal kafirin, kana daga cikin wanda suka kafirce mana mu Fir'auna. Yace a gaban ma qala, Annabi Musa ya ce masa fa'al.
قال فعلتها إذا وأنا
Malam ku yi haƙuri, mun koma Shu'ara'i fa, dama surorin suna kawo kanun labarai ne. Eh, qala ya ce fa'altuha. Musa ya ce eh, na aikata wannan aika aika. Wa menene?
إذا وأنا من
Idan wa ana min ad-dhalin, a lokacin ina daga cikin batattu wanda ba su da addini, Allah bai ba su addini ba. Ban son kuma kisan kai ma ba shi da kyau ba, ni dai na kashe wannan mutumin.
ففررت منكم
Da na kashe shi, fa farastu minkum lamma khiftukum, sai na gudu daga wajenku a lokacin da na ji tsoron kar ku kashe ni. Da na tafi can ne fa wahaba li rabbi hukuman waje alani minal mursalin. To can gudun da na yi wajen kuɗin da naje, to a can ne Allah ya bani hukunci, ya bani annabta, waje alani kuma ya sanya ni minal mursalina, daga cikin jerin manzannin duniya na Allah. Ni yanzu manzo ne zuwa gare ka. Malam kaji matanin da ya mai da Fir'aun a gaban ma, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. To kai da kace mini alam rabbika fina walidan, ba kai muka rene ka a gidanmu ba, muka riƙe ka, ka girma, muka maka duk abun daɗi.
Yau to kai din an abatta bani Isra'ila, dangi na bani Isra'ila wanda ka kama su a matsayin bayi, kana bautar da su, baka biyan su kuɗi, ba sa baka ba su abinci su koshi, ga duka, ga wasu ma ka kashe su. Kai nawa kake biyan su? Idan an kwatanta da mutumin da renona da kai a cikin gidanka da bani Isra'ila, waye ya ci riba? Shi ya ci riba. Musa ya ce kai ka manta yadda kake wa ƴaƴanmu bani Isra'ila, kana bautar da su gaban.
قال فرعون وما رب العالمين.
Qala fir'aunu da yaji abun an kure shi, domin daga wannan magana ai haka take bai da man Musa. Sai ya ce to dakata, wa ma rabbul alamina. Kaji walakanci wajen fir'auna. Bai ma ce wa man ba, sai daga uwar bari ne a can baya a gaba can yake ce wa man rabbul alamin a cikin wannan sura, amma a can cewa ya ce a karon farko haɗuwansu da Annabi Musa ya ce wa ma rabbul alamina. Kai maganganu ka ce ya Allah ya aiko ka kai da Haruna ku manzanni ne, menene ya kira shi da miye miye ne rabbul alamin ɗin nan? Kaga da ya ce wane ne, akwai mutuntawa, amma sai ya kawo shi ma li tagalibil aqilil aqili. Ya kai kauro, haka ake kiran dabbobi, haka ake kiran abun da bashi da rai, haka ake kiran duwatsu ma. Sai ya ce wa ma rabbul alamin, menene rabbul alamin nan? Sai ya ce masa a shu'ara'i, ya ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina. Kaji ansa wajen Musa, ya ce da kace waye menene rabbul alamina, rabbus samawati wal ardi shine wanda ya kago halittan sammai wal ardi da ƙasa da ba su. Haka Fir'auna ya san ba shi yayi su ba, lalle ya san akwai wanda yayi su wa'annan abubuwa guda biyu. Kaga hujja ce wanda Fir'auna bai da halin da zai musunta. Yace shine wanda ya kago halittan sammai wal ardi wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su. Yace in kuntum taqiluna, idan muqinina, idan kun kasance masu yadda ne da zancen Allah shine muqinina. Yace da qala wa man hawlahu, qala liman hawlahu ala tastami'un.
قال لمن حوله. لمن
Salisu sai ka daga baki ai. Yau kai matan ka mata fi ka murya mai tudu. Eh, qala liman hawlahu, fir'auna ya goyiga ya gamna gefensa, sakatarorinsa da ministrorinsa, mala'uhu. Sai ya ce ba ku ji ba, ba ku ji ba. Yana faɗa wa liman hawlahu na gefensa, ya ce ala tastami'u, ba ku ji maganganun da yake faɗa ba. Yace
قال ربكم ورب آبائكم.
eh, rabbu abaikum alawwalin.
قال ربكم ورب آبائكم.
Yes, Musa da su ya ce mutanensa ya kafa shaida da su. Musa ya ce rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, kuma ubangijin nawa dai shine ubangijin ku wanda ya halicce ku, wa rabbu abaikum alawwalin, kuma shi ya halicci ubanninku na farko.
قال
Fir'auna dai ya san bai da hannu a halittar nan, da gangan ya ce shi Allah ne.
إن رسولكم الذي
Kala sai ya sake faɗa wa fadawansa da mala'unsa, ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Lalle wannan da ya ce shi manzon ku ne an aiko shi zuwa gare ku, ya ce lamajnun, lalle mahaukaci ne. To me ya kawo wannan? Tunda ne muqabala ake yi, ka faɗa ya faɗa ai. Daga nan zaka gane hujjar Fir'auna ya ƙare. Kuma duk manyan maganganu da Annabi Musa ya gaya masa ba shi da wayan da zai yi musanta. Don daga ciki duk da ya ce shi kansa Allah ne, ya san ba shi yayi wannan abu ba. ‘Yan uwa musulmi. Ya ce masa, ya ƙara ce masa rabbul mashariqi, bayan Fir'auna ya gitta wannan magana, ya ce ubangijin nawa dai rabbul mashariqi shine ubangijin mafudan rana, wal magharibi shine ubangijin mafaɗanta, shi ya kago wannan jihohi da ba su, wa ma bainahuma, da abun da ke tsakanin su.
وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Ba ya ce wa Musa la majnun, ya ce in kuntum taqiluna, inda kuna da hankali. Kenan in an je an cire sharadin fa ba su da hankali. Musa ya rama a nan kam an yi ɗaya da ɗaya.
لك
Sai ya ce
قال لئن اتخذت إلها غيري.
إلها غيري
amma ya faɗa masa shi kalman a cikin hikima, ya ce inda dai kuna da hankali. Amma shi gare ya ce masa lamajanu, saboda ko a magana akwai abin da ake kira balaga wanda za a hikima. Ka faɗa wa mutum kalma, ko da baka kira sunansa ba dai ba zai ɗauke ta wani abu ba. Yawwa, kamar kuna magana da mutum ka ce kai ani Allah ya taimake da yake bai yi ni mahaukaci ba, shikenan. Amma shi abokin maganan ka inda mai hankali ne, kaga an jefa magana, zai ce to mala ya wani yana nufi ni mahaukaci ne ko yaya? Eh, kuma ko ƙara ya kai ba zai ci galaba ba, ba kama suna, kuma magana ya yi ta a cikin balaga. Don haka duk wani wanda yake da balaga da iya hikima, to ko zai yi wa'azi idan ya je ba za a samu abin da za a kama shi ba, don bai kira suna ba, Balle ya zagi wanda ya kira sunansa. To wani dalili za a samu a riƙe? Babu. Don haka ashe ko menene yana buƙatan a yi magana ta hikima. Gashi da mutum yake in an je kotu ko ba za ka kamu ba. Wannan shi ake kiransa balaga. Wato sai ka yi kinaya. Kinaya abun da shi kake amma ka zaga ta wani bayan gida haka. Ko da ƙara zai kai ka dai bai isa ya ce ga abun da ka gaya masa ba. Babu magana. To irin ta Annabi Musa ya Fir'auna ya ce in kuntum ta'qiluna a gaban.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك
Qala sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, bari in gaya maka gaskiya al'amari, la in takhasta ilahan gairi, Musa in ka kuskura ka kama wani abun bauta gairi ba ni Fir'auna ba. Jawabu law allamu waqiyatun fi jawabi law la menene la aj'alannaka minal masjudin, lalle zan saka daga cikin mutanen kurkuku, in kulle ka a cikin kurkuku.
لأجعلنك قال أولو جئتك بشيء مبين.
Qala sai Annabi Musa ya ce masa awalau ji'tuka bi shay'in mubin, Fir'auna ko za na zo maka da hujja mabayyaniya wanda za ta nuna gaskiyar ni manzon Allah ne? Sai Fir'auna. Qala Fir'auna ya ce mi?
قال فأت به إن كنت من
Yace fati bihi in kunta minas, in kana da irin wannan dalilin da zai tabbatar gaskiyar manzoncinka ka zo da shi, in kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Yace
وألقى عصاه.
فإذا هي
Fa alqa asahu, da ya ce ya kawo hujjansa, dama Allah ya masa training sanda yake ba Allah labari abun da yake yi da sanda ko ya ce alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hayya hayyatun tas'a, har Musa ya gudu da ta taso masa, ya ce kuzuha sanu'iduha sirata halula, kamata za mu mai da ita sandanta. Don haka Musa sai ya jefa sandansa a gaban Fir'auna, yi fa alqasa fa idza hiya, sai ga sanda ta zama irin kattin macijin nan masu baza kai suna lasan harshe, kuma ya tayarwa zuwa ga Fir'auna. To kai ka san ko Qur'ani bai ce maka Fir'auna ya gudu akan kujera ba, kai ka san ya gudu. Yo zai tsaya kwaki ya sare shi. Musa ma annabin Allah gudu yayi. Yo balle wannan kafiri Fir'auna. Musa sai ya sake ta kawai, kuma kawai ta zama maciji tana fasa kai ta yi kan Fir'auna. Ko Qur'ani ya ce maka bai gudu ba, to ya gudu. Wannan shine lisanul hal kenan. Sai ya ce mana wa naza'a yadahu, hujja ta biyu, ya sa hannunsa a hammata, ya zaro hannun da ya zaro shi yana haka. Fa iza hiya bayda'u lin-nazirin, sai gashi yana ɗauke idanun masu kallo. Kamar ka sai tocila mai batil uku irin na masu gadi, ka haska idon mutum, kai dai ba zai ganka ba, sai dai ka ɗauke masa idanu. To haka hannun Musa ya dinga yi su Fir'auna. Yace
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر
qala al-mala'u min qaumi fir'auna. To daga nan fa fadawa su waɗannan kwamishinoni na Fir'auna da sakatarorinsa da manyan fadawa mala'u nasa, sai suka ce inna hadha la sahirun, ranka ya daɗe mu a ganin mu wannan mutumin mai dabo ne, ya iya sihiri. Wai kaji duk abun suka mai da shi sihiri. Kaga a wajen su Musa ya aikin banza, maimakon su ce wannan abun bai isa yi ba sai dai daga Allah, eh, amma sai suka kawo da abu, kai wannan yana da sihiri, ranka dai sihiri ne kawai yake ji da shi. Alimun ko masanin sihiri din ya ce Fir'auna ne yayi wannan magana, ya ce kun tabbatar mai sihiri ne?
يريد أن يخرجكم.
Suka ce eh. Yace to yuridu an yukhrijakum min ardikum, wannan sihiri da ya zo da shi yana so ne ya fudda ku daga garin ku gaba ɗaya, ya zama yayi juyin mulki da Musa da Haruna su zama su ne masu gari, su ne masu mulki, sun fudda mu, abin da suke so kenan.
فماذا تأمرون؟
Yace wa fadawan na tufa ma za ta amuruna, wani shawara za itimari shine mu haɗu mai shawara. Fa ma za ta amurun, wani shawara kuka za mu yi?
قالوا أرجه.
Itimari shine mu haɗu mai shawara. Eh, haka abin nan rajulun mu'minun min ali fir'auna ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika, suna can suna miti akan ka, akan in an gama mitin za a ba da oda a kashe ka. Haka wannan matan nan ma wanda suka yayi da Suleimanu ko?
فماذا تأمرون؟
Eh, sai suka ce mata, sai ce fada sojojinsa ga takarda an kawo mini kan sauransu, fa ma za ta amurun, me kuke bani shawara a cikin mitin ɗin nan namu? Suka ce ahab, mu yanzu duniya akwai mai tarban mu ulu quwwatin wa ba'sin shadidin, har ma ki nemi shawarar mu, ai a tafi afka wa Sulaimanu kawai. Tace musu innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wajalu a'izzata ahliha wa kadhalika yaf'aluna. Ku ba ku da hankali, in ji ta malam Allah ba ta fasaha. Tace ai in sarakuna suka shigo gari, in dai da nufin yaƙi ne, To ku lura, za a rusa gari. Duk gine-ginen nan doga za a rusa su. Haka kuma yake aukuwa har gobe. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma waj'alu a izzata ahliha, masu mulkin garin, madaukakansu da masu kuɗinsu da masu mulkinsu, za a mai da su su ne kaskantattu, a kama su a sa a kurkuku. Duk garin da aka je aka ce yaƙi haka ne. Ta ce ba ku da hankali. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati, ni ga gani na dai ko talauci ne ya dame shi. To tana ji da zinari, tana ta ba da laftun raƙuma na zinari, ta ce a kai masa, in dai talauci ne za ku ga abin da za a dawo da shi. Suka kai wa Suleimanu wannan kaya. Ya ce atumiduna ni bi malin, ku kun isa ku bani kuɗi ku ƙare ni kan abin da Allah ya bani? Wa ma atani Allahu khairu mimma ataku, abin da Allah ya bani yafi naku. Yo Sulaimanu an daɓe garin gaba ɗaya da zinari, randa babu ɗinsa, aljanu sun sa shi duk inda ka samu mutum mutumi ko zaki ko hoton da Musa da zinari ake yi. Aljanu sun ciro lu'ulu'i da zinari sun gina masa garin nan, ko ina ka zaga zinari ne. Menene li'amaru ma sha'u min mahariba wata mafila da mutum mutumi na abubuwa daban-daban, wajefanin kal jawabi wa qudurir rasiyati, duk wayannan da zinari aka yi ba sa kasa ba. To kaga me zaka ba Suleiman? Yace kar ku tafi kawai, ga munan zuwa za mu zo musu da sojoji laqi balalahum, duk duniya ba mai taran su, inji Suleimanu. Ko ku gaya musu su zo suna musulmi kafin mu je. To haka dai ku yi haƙuri, ba labarin Suleimanu muke yi ba. Don haka muka ce a suratul shu'ara'i menene?
Yawa, qala arjihi wa akahu arsil madani
Da ya nemi shawaran fadawansa sai suka ce arji, ka jinkirta shi, ma'ana a tsare shi a bayan kanta, wa akahu da dan uwansa Haruna, kar a basu su je ko ina. Wa arsil ko fil madaini hashirin, kai kuma ka tara duk garuruwan da kake mulki a taro maka mi ya atuka, a zo maka bi kulli sahirin, ba sahirin ba a nan, sahirin fa'alin, ai shine sahari, sigatul mubalaga kenan. A zo maka da wanda suka kai iyaka wajen sanin dabo, a zo maka da shi. In dai dabo ake ji da shi, to a zo su yi maganin su kawai a kuta. Yace Falamma ja as-saharatu, gashi Fir'auna har ya tura an kawo masu sihiri.
فجمع سحرة.
Da suka zo wajen Annabi Musa, wajen Fir'auna, sai suka ce qalu ya Musa, to mun iso inda muke so, ya kai Musa, imma an tulqiya ko, shine mai imma an tulqiya ko, sai suka bashi harfu imma, harfu takhayyiri, imma an tulqiya, ko dai ka fara jefawa, wa imma an nakuna nahnul mulki, ko dai mu kasance mu ne masu farkon jefawa, domin mun ga kana shakka shakka. Wato kamar su ce in kana tsoron mu fara jefawa. A wajen sai ya ce musu qala bal alqu, a ku dai ku fara jefawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To fa da ya jefa, falamma alqaw ko Jibalahum wa isiyahum yukhayyalu ilayhi.
ألقوا حبالهم.
Mun dawo suran mu kenan ko?
قالوا به.
To shikenan, daga nan fa Annabi Musa ya ce su jefa. A ina muke, Malam Hassan, Malam Musa Hassan?
قال فمن ربكما يا
Yace qala fa man rabbukum, a nan ne ya ce man. Kaga hujjojin nan sun dake shi. Duk abin da Musa ya bashi a suratul Shu'ara ya tabbata Allah ne yayi. Wai bai mai gane ba ne, ya gane iya shege ne da kafirci irin na Fir'auna. Ai wajahadu biha wastaiqana anfusuhum zulman wa ulwa. Allah ya fanzur kaifa kana aqibatu zalim. Ba wai ba su yadda ba, sun tabbata abin da Musa ne bai isa yi shi da kansa ba. Sun yadda Allah ne, zukatansu sun yadda da haka, amma zulman wa ulwa, sai suka yi girman kai don zalunci da nuna girman kai da ɗaukaka kawai, in ji Allah. Allah ya ce wa manzon Allah fanzur kaifa kana aqib, dubi ƙarshen azzalumai irin wani a ruwa suka ƙare. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Fir'auna ya ce fa man rabbukuma ya Musa?
قال رب
Ya ce
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
qala Annabi Musa ya ce Ubangiji na ka tambaye ni, ya ce to rabbuna, Ubangijinmu, alladhi a'a'a kulla shay'in khalqahu, shine ya ba kowane abun da aka halitta khalqahu, irin halittansa. Wa khalaqa insanan insana, wa khalaqa dabbata dabbatan. Haka yayi mutum ya halitta shi a mutum, jaki ya halitta shi a jaki tare da matarsa, haka raƙumi tare da matarsa, haka dabbobi, shanu, raƙuma, tumaki, awaki, haka yayi su tare da matansu.
Haka yayi mutum kuma tare da matarsa. Thumma hada, sannan ya gwada musu yadda za su yi mu'amala da waɗannan abubuwa. Mutum aka gwada masa yadda zai mu'amala da matarsa, jaki aka gwada masa yadda zai mu'amala da matarsa, raƙumi aka gwada masa yadda zai yi mu'amala da matarsa. Shi mutum bai yadda yayi a waje ba saboda mutuntakansa, ko arne ne ko musulmi, ko kirista ne ko pagan, kowa sai ya yi ɗaki tukunna. Su abinda Allah ya gwada musu kenan. Ba zai yadda ya kwanta da matarsa irin jaki, irin saniya, irin raƙumi, irin awaki ba. Idan ya koro ta sai dai ku tashi ku bashi wuri. A'a, mutum baya haka. Yan uwa, sai dai dabbobi. Amma ku dubi yadda Allah ya yi mutum. Malam, da wanda ke musulmi da wanda ba musulmi ba, da an ce aure ya zo zaka ga ya sayo kwano, ya yi kaza ko ciyawa, nan da nan a tada ɗaki. Wai shi sai a ciki zai kwanta da ita, malam. Kuma idan ya shiga da ita ma sai ya kulle ɗaki, ya saki labule. Malam, ka ji mutum fa. Malam, Allah bai ba shi hikima ba? To kuma ya gwada wa raƙumi yanda zai, ya gwada wa jaki yanda zai yi, ya fafaro ta kuku tashi ku ba shi wuri. In kun ki su harbe ku, ba sa gani lokacin da ana harbinsa, ya ce shi kuma ya rintse sai ya kwanta da matarsa. Ana harbi, malam, da haka yake sunan da matarsa shi. Malam, sun mahada, kowane abu Allah ya gwada masa yadda zai mu'amalansa. Musa yake faɗa wa Fir'auna, ya ce,
قال فما بال القرون الأولى.
Nan ma dai ba musu yayi ba, ya yadda wannan Allah ne ya yi wannan hikima. Yace to na ji wannan, fama balul qurunil ula, menene sha'anin al'ummomin farko? Don kafin mu zo an yi Annabi Adamu, an yi Annabi Nuhu, an yi Annabi Ibrahim, an yi kaza. Ko muna da labari Adawa da Samudawa duk an yi su, yaya halin su yake yanzu da Allah ya hallaka su? Ka bani labarin halin da suke ciki a yanzu in kai annabi ne. To ai sai ya bada ansan waɗancan tukunna. Yace,
قال علمها عند ربي في كتاب. لا يضل ربي ولا ينسى.
Qala, Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, ilmuha, sanin wayannan al'ummomi da suka shuɗe da halin da suke ciki, inda rabbi, yana wajen ubangijin nawa da na faɗa maka. Fi kitabi, ai maka tubun fi kitabi, yana nan a rubuce a littafi a wajen Allah. Kuma la yabdillu rabbi, Ubangiji na bai bacewa daga lissafi, Ubangiji na bai bacewa daga tunani, Ubangiji na komin dadewan abu baya bacewa, wala yansa, kuma baya mantuwa. Shi ya san halin da suke ciki. Sai ya ce,
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Musa dai ya ci gaba da bayani a Fir'auna, ya ce Allah nawa alladhi ja'ala lakumul arda mahadan ko mihadan in mun koma tsangaya. Shi dai ya sanya wa wannan ƙasa, ya halitta ta kuma ya sanya ta mahadan, mashimfiɗa, mihadan shimfiɗa, wanda ake gini a kai, wanda ake kasuwanci a kai, wanda ake bin hanyoyi daban a je wani gu. Wasalaka lakum fiha subula, kuma ya keta muku hanyoyi a cikinta. Malam, kowa ya tashi haka ya ga hanyoyin nan. Ka bi ka je Kano, ka bi ka je Abuja, ka bi ka je wani gari, wani gun har yanzu hanyar tin ta da'in ne, amma gwamnati bata kai gare ta ba, tana nan amma ana binta. Kuma da za ta ratsa duk tsawon daji za ka bi ta ka fita, itan ce da ta kai ka inda ake zuwa. Malam, Allah ya mana wannan. Bayan haka, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Allah ya ce ka faɗa musu bayan mun saukar da ruwan daga sama, ka faɗa wa Fir'auna fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, kuma mun tsirar musu, mun fitar musu da shi wannan ruwan azwajan, nau'uka daban-daban, min nabatin, na kayan tsirri, wannan daban yake, wannan bai kama da wannan ba, wannan koren su iri ɗaya, wannan ɗanɗanon su daban. Yace na musu irin wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, shatta, daban-daban ajan itace. Yace,
كلوا وارعوا أنعامكم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات.
لأولي النهى.
Bayan ya ce a gaya muku ga abin da na muku shi Allah da ya aiko su Musa, ya ce a gaya muku ko kulu, ku ci daga tsirran Allah. Ya Fir'auna ya san ba shi ya buɗe tsirran nan ba, kuma ya san ruwa na sauka a garinsa, ana ruwan sama, ya san ba shi yayi shi ba. Ganganci ne kawai irin nasa Fir'auna, ya ce ba wani Allah sai shi kawai. Allah ya ce masa wara'au, bayan ku kun ci, ku kiwaci an amakun dabbobinku. Da Allah ku duba yadda muke cin abinci, dabbobinmu suna cin ciyayi. Musa ya ce Allah ne ya yi wannan, ya ce kuma ai haka. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan abubuwa da Musa ba Fir'auna, la ayatin, akwai alamomin da ya kamata a lura da su, a yadda da Allah, a yadda da Annabi Musa, sannan a kaɗe ta Allah. Amma li ulin nuha, li zawil uquli, nuha shine al-uqulu, hankali, hankula, ga masu hankali. Li ulin nuha, ga ma'abuta hankali, su ne za su yadda wannan abubuwan daga Allah ne, su kaɗe ta Allah. Sai ya ce
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Kuma Allah ya ce a gaya muku, in ji Annabi Musa fa, min ha, daga wannan ƙasa da ya shimfiɗa muku ita, ya sanya muku hanyoyi, khalaqnakum, Allah ya ce a gaya muku da shi ya halicce, da ita ya halicce ku. Domin duk takawan Fir'auna ai daga Adamu ne. Adamu kuma fa min turabin, daga ƙasa aka yi shi. Don haka dai asalin ku ƙasa ce. Wa fiha, kuma cikinta, in kun mutu a nan duniya, nu'idukum, Allah ce cikinta za mu mai da ku. Wa minha, idan kiyama ta tsaya, daga ƙasan ne nukhrijukum, za mu fito da ku. Wannan da annabawa da salihai da mutanen ƙwarai da mutanen banza, dukkansu a ƙasa ake binne su. Ranar kiyama babu wani mutumin da za a buɗe sama ya sauko, kamar da aka ce annabi yawa ne yana sama ta kaza, annabawan nan suna sama. To ran kiyama daga ƙasa za su fito, in ji Allah. A gaya masu irin wannan magana. Min ha khalaqnakum, da ita muka yi ku, iyaka kurun a cire ran ƙasa ta tadda ƙasa kawai. Dan uwa musulmi, wa fiha, a cikin ta ne in kun mutu, nu'idukum, za mu maida ku. Wa minha, daga cikin ta kuma in kiyama ta tsaya, nukhrijukum, za mu fito da ku taratan ukra, a wani lokaci nan na daban mai zuwa daban in kiyama ta tsaya. Wato babu mai fita daga wani gu in ba cikin ƙasa ba, da annabawanmu da mutanen ƙwarenmu da dukkan mu ne za haka za mu fito a cikin ƙarfi wannan ƙasa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Alam naj'alil arda kifata, ba mu sanya ƙasan nan ba kifatan, dankin mu ɗaya da ya ishe ku ba. Kifata, kafa daga isa, kaf kuma daga danka, danki ɗaya da ya ishe ku. Ku dubi ƙasan nan, danki ɗaya, amma ba mu cika ta ba har yanzu. Ka duba ka gani, idan ka yi faɗa akan kwata na fili ko cikakken fuloti, to tafi tsakaninmu da Abujan nan, kaga daji a kwance malam, ana na faɗa akan kwata, ba a dai cika dajin ba, kuma ko ina kai haka ne. Tsakaninmu da Zariya ma bata cika ba har yanzu, duk kusanta malam, amma za ka samu ana shari'a a kotu akan kwata. Kaji wata jarraba da Allah ya mana. Eh, ƙwarai da gaske malam. To ga ta nan dai Allah ya ce daga cikinta muka da a cikin za, don haka ya ce alam na ji alal arda kifata, ba mu sanya muku ƙasa dan mu ɗaya da ya ishe ku ba ku rayu. Har yau ba za a cika ta har duniya ta tsaya. A haya a rayuwa marayayyu suna yawo a ina? A samanta. A je a ci kasuwa a dawo, a je a yi noma a dawo, a je a yi aikin ofis a dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amwata, matattunku kuma suna ina da ƙasar cikinta. Magana ta ƙare. Amma wani ɗan adam ya sauko daga sama babu shi. Wa yawma tashaqqaqul ardu wa nuzila al mala'ika wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila, haka Furqani ta gaya mana. Ran da za a tsage sama, za a yi tashin kiyama, Allah ce mala'iku ne zalla za su sauko, babu ɗan adam. Mala'iku suke rayuwa a sama, ɗan uwa musulmi. Don haka wannan ƙasa da ita aka yi mu, kuma in mu mutu ciki za a mai da mu, in kiyama ta tsaya daga ciki za a fito da su, za a fito da mu. Yace
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Wala kadi, Allah ya ce kuma lalle haƙiƙa araynahu ayatina, mu Fir'auna mun guda masa ayoyin mu daban-daban, kullaha, dukkan su guda tara nan, ba wanda ba a guda masa ba, amma fa kadzaba, sai Fir'auna ƙaryata, ya ce ƙarya ne, wa aba, kuma ya ƙi ya tsaya ya musulunta ya bauta wa Allah ya kaɗe tashi. Har ma suratul babina mursalati ne ko wace ce take mana Cikon wannan bayani a shi Fir'auna ɗin ko mursalati dai ko tanta.
فأراه الآية الكبرى.
Fa'arahul ayatal kubra. Nazi'ati ce ko? Suratul nazi'ati ita ce makociyar mursalati. Don haka fa'arahul ayatal kubra. Allah ya ce ya gwada wa Fir'auna dukkan manya-manyan ayoyi da ya kamata ya gwada mata, ya kai lokacin da ya kamata ya musulunta ya kaɗe ta Allah. Amma fa kazzaba ko? Wa asa. Fir'auna ya ƙaryata, ya kuma ba ya ƙaryata wa asa kuma ya saba. Har ma ya ce Summa adabara, sai ya juya baya ya ƙyale Musa ya ƙyale Allah.
ثم أدبر.
Ya ce wasa ya tafi.
وسعى.
Da ya tafi fahashara fanada, sai ya tara jama'arsa kakaf gaba ɗaya, ya ce yana da taro da su. Bayan ya yi taro da su, faƙala ana rabbukumul a'la, ya ce to ina faɗa muku ga wasu yara Musa da Haruna sun zo, sun ce akwai wani Allah suna da wani Allah bayan ni. Ya ce to ana rabbukumul a'la, ko ya ce sun ce akwai, to ni ne Ubangijinku wanda yake maɗaukaki, babu wani Allah sama da ni. Malam, kaji abin da ya faɗa wa mutanen nan. Bayan ya gaya musu, Allah ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati. Fir'auna ya Allah ya kama shi da azaban duniya, kowa ya sani a cikin ruwa aka nutsar da su. Wal ula ko akhirati ko azabal akhirati, azaban lahira. Fir'auna ya san wa yau abinan annaru yuraduna alaiha gudwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azabi. Kaji ta lahira. Sannan kuma ta duniyan Allah ya tsame zuba su a ruwa ya halakar da su, ɗan uwa musulmi. To kaji Fir'auna yanda yayi da Annabi Musa da kuma yanda Allah ya tanada masa, ɗan uwa musulmi. Yace mi Malam Musa?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Cikin maganganun da Musa alaihi salam ya faɗa wa Fir'auna dai, ‘yan uwa, in kun bibi Qur'ani nan babu wacce Fir'auna ya musanta. Sai dai in an yi nan yayi nan. ‘Yan uwa musulmi, qala sai ya ce ma Annabi Musa, Musa, aji ita na ka zo mana ne litukhrijana, don ka fidda mu, min ardina, daga ƙasar mu, kai juyin mulki ka ƙwace ƙasar gaba ɗaya, kai da Haruna ka zama ku ne masu mulki. Kun ji abin da ya faɗa ma Annabi Musa alaihi salamu. Ya ce gaban Da sihirika, da wannan sihirin naka ya Musa, ya kai Musa.
بسحرك.
Sai ya ce
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت ولا أنت مكانا سوى.
Sai Fir'auna ya ce falana'atiyannaka, idan dabo kuke ji da kai da ɗan uwanka, to lalle za mu zo maka bi sihirin, da sihiri, mislihi, irin naka, mu zo mu gwauza da kai. Yanzu abin da za a yi, Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka zaɓi alƙawari, Musa alƙawari a ranan da kai kake so Musa, mun baka yancin wannan tsakaninmu da tsakaninka. La nukhlifuhu nahnu, Fir'auna ya ce masa mu ba za mu saka wannan alƙawarin ba, wala anta, yo balle kai da ka zaɓi ranar. Makanan, kuma mu haɗu da kai a bigire suwa mai kyau da cece wanda aka saba taro, shine makanan suwa, ana ce muqaddasi tuwa, wato kwari wanda yake mai kyawu a wurin daidaitacce, ka zaɓi filin da kake buƙata mu yi taron a wurin. Ya ce
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Qala mau'idukum, Annabi Musa ce to na yadda alƙawarinku da zan baku yawmuz zinati, mau'idukum yawmuz zinati, mubtada da khabar kenan, da mulafin ɗinsa shine zinati. Mau'idukum yawmuz zinati, alƙawarinku ranar ƙawa, ranar kwalliya. Maluma suka kasu biyu da Allah ya shiru a wurin. Wasu suka ce a ran kasuwar wajen ne wanda ko ina da una ake zuwa a ci kasuwa. Suka ce a'a, ranar idinsu na shekara. Da dai Allah ya faɗi kalma ɗaya a ciki ba za a samu magana biyu ba. Shi dai sai Allah ya ce ranar da ake kwalliya kowa da kowa ya zo. Annabi Musa ya san ranar, su Fir'auna sun san ranar. Annabi Musa ya ce wato rannan ne ranar alƙawarin namu, rannan an fi mutane mu haɗu. Kuma wa an yi sharan nasu duha, a tara mutane lokacin walaha.
Daga ƙarfe 8 zuwa 11 a tabbata an gama kaduwa. Ido na gani lokacin idi ko? Da kaji malam annabi, wai annabi malam Zakariyahu ya ce lokacin idi ne. Kaga daga cikin maganganu biyun nan shi ya bi waɗansu ‘yan uwa musulmi. To sauran ɓangaren wanda suka ce ranar kasuwa da aka saba. To ya ce,
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fir'auna ya ce Annabi Musa na yadda, to shi kenan suka ajiye alkawari. Fatawalla fir'aun, sai Fir'aun ya juya, fa jama'a kaidahu, ya je ya taro duk shirin da ya sani da makircin da ya sani. Sun mata sannan ya zo aka tato masa masu gonayen sihiri, sannan ya zo da su da jama'arsa ana biye da shi. Aka zo wannan filin taro. Ya ce,
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا.
Ya ce mana,
لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Ya ce mana,
وقد خاب من افترى.
Qala lahum Musa, bayan an haɗu ga masu sihiri ga jama'an ƙasar Masar duk an haɗu, ga Fir'auna ga Annabi Musa ga Annabi Haruna. Musa ya ce wailakum, kaitonku, la tabtaru ala Allahi kadiban, kar ku yadda ku kirkira wa Allah ƙarya. Idan kuka kirkira wa Allah ƙarya, fa yushitakum bi azabin. Kuna da bambanci a nan ko? Fa yashatakum bi azabin in mun dawo tsanga. To Allah zai kama ku da azaba. Allah zai azabtar da ku da azaba, shine kalan fa yushitakum. Wa qad khaba man iftara. Yau duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya ya san ba kan gaskiya yake ba. Idan an goza wannan taro, idan an goza wannan muƙabala, wa qad khaba, haƙiƙa ya tabi, ya kunja ta cikin mutane. Yace
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Malam, wannan magana da suka ya faɗa, Musa ya faɗa musu fa ya tabuge su. Fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka je suka yi ta jayayya akan al'amarin su a tsakanin su. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wa asarrun najawa, kuma suka ɓoye ganawan babu mai jin su sai su ya su wayannan masu sihiri. Qalu
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Qalu a wajen mitin din malam sai da Allah ya fallashi mitin da suka yi. Suka ce a wajen mitin din in hadhani, akan luggan wasu mutane Larabawa, su suna faɗan haka. Wata luggan Allah ce inna hadhani, masu sihiri suka ce lalle haƙiƙa waɗannan mutane guda biyu lasahirani, akwai ake ce lasihirani ko? Eh? Anan lasihirani.
Wannan din ma ne.
Eh, akwai inda aka ce lasihirani. Ai anan ne Malam Musa.
Nasira ne?
Ai ƙwarai, in haza inna haza lasahirani ne. Eh, kaka da ba mu da yawan faɗo, eh? Eh? Ko da warsu ne lasahirani. Inna haza lasahirani. Eh, in haza in aka samu bambanci. Yawwa, a wani gun da suka ce qalu sahirani. Ta zahara kun? Inna hadhani, lalle wayannan mutane guda biyu Musa da Haruna a wajen mitin din fa lasahirani, masu gwanintan dabo ne sosai. Yuridani, a yau fa suna so ne an yi kurijakum, wato shugaban dabon ne yake musu, yake wa mabiyan nasa huɗu ba in an je filin wasan nan kar ai dabon nan kar ai wasa. Yukhrijakum an yuridani, suna so ne an yukhrijakum, su fudda ku min ardikum, daga wannan ƙasa taku ku koma ba ƙasar ku ba. Bi sihirihima, da wannan sihirin nasu, wa yazhaba, kuma su tafiyar su lalata bi tariqatikumul musala, addinin ku wanda yake tsarkakakken addini mai kyau. Wa kaji Fir'auna da jama'arsa wa addinin su mai kyau ne. To Musa zai zo ya lalata shi gaba, ya lalata muku addinin ku wanda yake mai kyau, shine misali mai kyau. Malam kaji huduban da suka yi wa juna a waje. Don haka idan ba ku dame ga dage ba, to za ku zama kaskantattu yau. Don haka ku yi da gaske. To bayan dai a mitin din fa ajami'u.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا.
Na'am.
وقد أفلح اليوم من استعلى.
Malam, fa ajmi'u kaidakum. Suka ce musu umurni ne nan ma alhasbin nuni. Fa ajmi'u kaidakum. To maza ku shirya duk dabaranku da shirinku da sihirinku da kuka shiryo daga gida, kowa ku shirya. Sun ma'atu, sannan in kun zo tafiya mu tafi gaba ɗaya safan a jere mu shiga. Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, babu wata kareya. Suka ce wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Yau duk wanda ya ci nasara a wajen wannan dabo tsakaninmu da su Annabi Musa a yau, man ista'ala ko wanda duk ya samu ɗaukaka ya samu rinjaye akan wannan dabo, wa qad aflaha, haqiqa ya samu nasara. Idan ba a ci nasara ba kuka yadda aka kada mu, za mu ga kaskanci da walakanci. Yau ya kuka gani inda Musa da Haruna aka kada, a sai kisa. To kaji huduban da suka yi. Akwai kuma jan hankali da nake so na yi akan wannan buɗe feji da muka yi da'awar Qur'ani zalla. Duk mai yi saboda Allah, ai bai kamata ba kuma in zai buɗe nashi kuma ya sa wannan tambari ba. ‘Yan uwa musulmi, ku zama masu biyayya, ku zama masu biyayya, ku zama masu biyayya. Ba na mantawa akwai wani daga cikin ɗalibai Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, da aka fito da wannan feji ana tattalla, ana tattalla kafin ya fara aiki, sai ya yi wuf, sai ya sa wannan logo ɗin da muka ƙago shi na tambarin nan, zagayayyen nan da aka sa da'awar Ƙur'ani zalla, sai ya wuf, sai ya ɗauke shi, sai ya sa hoton Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, ya kuma sa hotonsa. Kuna ji? To da yake Malam Yahaya Ibrahim Masussuka yana yin abubuwansa domin Allah, sai ya yi magana a yaron ya ce maza ya cire. Suka ba da notice kuma suka cire, yaron ya cire. Kila ba kusan an yi haka ba. Ya kwaɓe shi kuma ya cire. Domin wannan na tarayya ne da malaman Najeriya, da malaman Nijar, da malaman wata ƙasa ma in akwai mai da'awan Ƙur'ani. Kuma ba a sa hoton kowa ba, ba a sa hoton kowa, tambarin ne kawai. Amma in ka shiga ciki, duk malamanmu za ka gansu. Nan ba da daɗewa ba ma za mu fara ɗauko malamanmu na Nijar, insha Allahu Rabbi. To kun ga yanzu, har yanzu sun buɗe WhatsApp da wani abu kuma ko YouTube ko wani abu da wannan tambari. Haba ƴan uwa musulmi, ku zama masu biyayya mana. Ai kafin ma a kafa wannan da'awar Qur'ani zalla na wannan gidan TV namu, ai dukkanmu muna da WhatsApp, muna da YouTube, muna da Facebook, wanda in ka shiga duniyan nan zaka ga karatun kowane malamin mu a duniya. To don haka dan Allah a yi haƙuri, wanda duk zai buɗe nasa to ya nemi abin da zai sa. Wannan ku cire mana, muna so ya zama sautun wahidun ne a ciki. Dalilin da ya sa muka buɗe shi, ai ana jin wazuzzuka daban-daban. Wani in ka ji wazinsa kai ka san abin bai daidai ba. Yan uwa musulmi, kada ce muna suka ne. Wani in ka ji wazin zaka ji ya ce zaka ji bai daidai ba, ko ya sa zage-zage, ko ya sa wani abu wanda yake bai dace ba. To mun ko muna son duk muryan da ta fito a cikin wannan da'awar Qur'ani zalla, to mu ne muka faɗe ta. Kuma ko ina aka kira ta za mu je mu tsaya a kanta, ko a gaban hukuma ko a gaban waye, mu ne muka faɗa, kuma za mu kare ta. To don haka shi yasa da Allah muna kira a yi biyayya. Kullum kuna gani ai gaskiya ita take kare ƙarya. Yanzu ku dubi tarihin Fir'auna nan malam, ai ku gaskiya ta kare ƙarya. To haka muke so ɗan uwa musulmi, mabiya alqur'ani, musulmi zalla, wanda ba mu da ƙungiya sai musulunci. Inna dina inda Allahil islam wa nahnu muslimun. Mu musulmi ne, ba mu da wata ƙungiya. Duk wanda zai manna mana wata ƙungiya sai an je lahira mu yi shari'a da shi, don ba mu da ita. Mu musulmi ne ta ko'ina, kuma ba mu da wata ƙungiya ta asiri. Wa'azinmu a fili yake, kuma ba za mu yi wa'azi ba sai mun gayyaci gwamnati. A zo a ji abin da muke faɗa, a zo a ji yadda muke. Yan uwa musulmi, babu wani abu a ɓoye namu, ofin ne, duniya tana kallon mu, kuma babu inda za mu yi wa'azi mu gayyaci hukuma ba ta zo ta duba. To don haka kuma mu kuma biya Qur'ani, a same mu da da'a don Allah, a same mu da da'a. Wannan an faɗakar, an faɗakar da Allah, don Allah muna roƙo waɗanda suka san suna da biyayya daga Alƙur'ani, to.
To Allah kasu sa wannan tambari a cikin nasu, su nemi suna mai kyau su sa. Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu aka ga duk muna da shi. In ka buɗe zaka ga makarantar Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, za ga makarantar Sheikh Usman Dangungu, za ga makarantar Alhassan Lamiru, duk dai malaman mun nan in ka buɗe zaka samu. Za ga makarantar Sheikh Yunusa mai risala. Duka in ka shiga kowa yana da fejinsa, ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan kuma an yiwo shi ne na gama gari gaba ɗaya. Malam, duk sautin da kuka ji a cikin nan, kowa ya faɗa, mu ne muka faɗa. Kuma za mu tsaye wanda ka mu kare wannan. To Allah muna kira, muna kira, ba sai an muku magiya ba, ba sai an muku cewa kaza kaza ba, don Allah ayi da'a, don Allah ɗan uwa musulmi. Da'a a irin wannan da'a ne ga Allah, da'a ne ga manzon Allah. Atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Idan fa da gaske ake yi, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a, wanda suke tare da annabi su yi manzon Allah da'a. Yanzu tsakaninmu da annabi mu Muhammad sallallahu alaihi, da'an da za mu masa sai mu riƙe Qur'anin da ya zo da shi. Amma Qur'anin akwai wanda Allah ya gadar musu shi da annabin zai rasu, ce sun ma'aura sanal kitab allazi nastafaina min ibadina. Mu kuma in mun kashe ka mun karɓi ranka, to za mu zaɓi wasu bayi mu gadar musu da Alƙur'ani. Ko mu yadda mu fa Allah ya gadar mana da Alƙur'ani nan. Yanda ake zagin annabi akan Qur'ani, aka ce masa boka, aka ce mahaukaci, wai haka ake gaya mana. Ashe mun gaji wannan Alƙur'ani. In mun gaje shi, to sai mu kula da abun da ya faɗa kuma. Ai da'a ga Allah, ai da'a ga manzon Allah. Yau babu manzon wanda Allah ya gadar musu Alƙur'anin nan, wani zaka samu mutum 10 a wajensa, wani zaka samu mutum 50, wani zaka samu mutum ɗaruruwa suna gabansa. Yana musu wa'azi da Alƙur'ani, ba ra'ayinsa zai faɗa ba. Ashe kaga sai su masa da'a. To haka Allah ya kasa abubuwan, ƴan uwa musulmi. Don haka muna kira don Allah, duk wanda ya yake bin Alƙur'ani kuma da gaskiya zuciyarsa guda, to don Allah in zai kafa abin nan nashi, to don Allah ya sa sunansa ko wani suna wanda ya dace ya sa. Wannan tambari muna so ya fito gefe ɗaya ne kawai na gama kaɗin nan, ƴan uwa musulmi. To Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Ya ba sai kai mai bin Qur'ani ba, sai an ce maka ga daidai ba. Ya kamata ka san daidai yanzu. Allah Ubangiji ya mana jagora. Menene kace, Malam Musa?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qalu ko?
نعم.
Suka ce ya Musa, ya kai Musa, ga mu da kai mun game, ga kayan sihirin mu, ga kayan naka sihirin, shi ma na Musa sihiri suke ce masa. Suka ce imma an tulqiya, imma dai ka fara jefawa, wa imma an nakuna, imma mu mu kasance mu ne awwala, farkon man alqa wanda za su jefa nasu, sai abin da ka zaba. Me Musa ya ce?
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Qala, sai annabi Musa ya ce musu bal a'a, ai zala harfai takhayyiri, in ma guda biyu annabi Musa ya kau da su. Bal ya ce a'a, ni ba zan ka fara farkon jefawa ba, alquku ku jefa naku. Malam, fa alqaw, sai suka jefa hibalan wa isiyahum, yau ta aya ko? Kaga nan ba a sa ba. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, sai ko suka jefa igiyoyinsu da sandunansu. Maluma suka ce igiya 72, sanda 72. Karka tambaye ni aya, don na ga ka zuwa mini ido, abin nan ja abin nan wane ne? Eh, ai ba aya akan wannan abin nan, sanda 72, igiya 72. Maluma dai sun faɗa mana haka ne. Yan uwa musulmi, fa izahi baluhum, sai ga igiyoyin nasu, wa isiyuhum, da sandunan nasu, yukhayyalu ilaihi, suna ɗauke hankalin Musa. Musa yana tunanin anya wannan abun, don sun zama macije duka, kuma suna yawo a fage, su ma suna fasa kai, suna zaren harshe. Min sihirihimu, saboda tsaban sihirinsu, sai annaha, ga sandunansu ga kuma igiyoyinsu, tas'a, tana yawo a filin daga, suna tana baza kai, tana zasan harshe. Malam, sun cika wurin. Ya ce
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Fa'aujasa fi nafsihi, sai ya ɓoye khifata, tsoro, fi nafsihi, a cikin zuciyarsa. Musa ya tsorita, amma sai ya yi ta maza. A filin babu wanda ya gane ya tsorita, amma tsoron ya ajiye shi a zuciyarsa. Ya shiga wannan tsoro, yana tunanin sun ɗauke masa hankali, anya yaya zai da waɗannan abubuwa.
Sai Allah ya ce,
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Malam, sai ga mala'ika an turo masa. Allah ya ce a ce maka, yana ce maka ƙulna, mu Allah sai muka ce wa Annabi Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro, in ji Allah. Ya ce a gaya maka innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Yau a filin nan kai zaka samu nasara. Malam, wannan magana kuma Annabi Musa kaɗai ya santa. Malam Musa sai ya cire tsoro, sannan Musa malam ya dawo namijinsa. ‘Yan uwa musulmi, sai yayi
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
A cikin wahayin da aka aiko ba wanda ya san shi sai Musa. Allah ya ce a gaya maka wa alqi ma fi yaminika, ka jefa abun da yake hannunka da dama. Ba ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ba, ya Musa, menene a hannun daman kan nan? Yace hiya asaya. Yace to wa alqi ma fi yaminika, ka jefa abun da ka riƙe shi da hannun daman kan nan. Idan ka jefa, ita ce mahzufiya, wato majzumun alal amri. Talqafu, za ta riƙa haɗiye ma sana'u, abin da duk suka aikata na sihirin nan. Bi takhafifi kenan ko? Akwai kira'a a tsanga da tace talaqafu bi tad'ifi qaf, wato bi taqiqil qafi, wato qafu guda biyu aka hada su a buɗe suka za talaqaf, za su haɗiye, wato duk yawan su kenan. Na farko aka ce za su haɗiye duk abin da suka aikata, amma wannan kira ce talaqaf, za su haɗiye, wato duk yawan su kenan, ma sana'u, abin da suka aikata na sihirin nan, duk sandarka guda ɗaya nan za ta haɗiye su, in ji Allah ya ce wa Annabi Musa. Ya ce a gaya maka inna ma sana'u, duk abin da suka aikata da igiyoyinsu da sandunansu, an shafa bula, an safa zargina, malam suna ƙyalli, an sa zeba, sun rikide maciji suna yawo malam. Allah ya ce masa inna ma sana'u, duk abin da suka aikata nan ka gan shi yana yawo a cikin filin daga, kaidu sahiri, shiri ne na sihiri, kai kuwa ba sihiri ba ne. Ya za ya haɗu? Kai ba sihiri ba ne, amma suna su duka sihiri ne. Allah ya ce a gaya maka wala yuflihu sahiru haythu ata, duk inda mai sihiri ya kullo, wala yuflihu, ba zai ci nasara ba, ba zai ci nasara a filin dagan nan ba, sannan a lahira ba zai ci nasara ba. Malam, kun ji wahayin da Allah ya masa a cikin taron jama'an ba wanda ya ji sai shi. Sai ya ce,
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Malam, da Annabi Musa ya jefa sandansa ta haɗiye duk sandunan sunan gaba ɗaya, babu sauran ko guda, kuma kwakiyan nasa ta fasa kai tana lasan baki, ma'ana tana neman ƙari. E, ƙware da gaske, yau ba saura. Maluma sai suka ce wato shugaban masu dabon bakako ne bai gani, sai ya kira ɗan sihirinsa, suka ce to duk abin da muka jefa nan, sandan Musa guda ɗaya ta rikide maciji ta cinye su. Ya ce to abin da nake so da ku, ku je ku duba cikin ya tashi ya yi tultul ya kumbura na macijin nasa. Suka ce yanda ya sa shi sumul ɗin nan ya haɗiye su ma cikin ko tashi bai yi ba. Ya ce to annabin Allah ne, wannan abun nasa ba sihiri ba ne. Da ya tambaye su su gama ansa, shi dai Allah ya ce fa'ulƙiyar saharatu, sai aka kada su. Fir'auna bai sani ba, Musa ma bai sani ba, ba wanda ya sun san da za su sujjada, sai dai aka ga goshinsu a ƙasa. Saboda kawai wannan sun yadda kawai wannan daga Allah ne ba sihiri ba ne. Sai aka kada su sajidina, suna masu sujjadan, suna masu sujjada, sun kafa goshinsu a ƙasa.
سجدا.
Ƙala ko?
قالوا آمنا.
Ƙalu, bayan sun kafa goshi a ƙasa. Kun san ana tasbihi ko? Sai suka ce amanna bi rabbin Haruna wa Musa. Mu mun yi imani da ubangijin Haruna da ubangijin Musa. Malam, kaji kalman da suka faɗa. Domin maluma sun ce sanda suka yi sujjadan, Fir'auna sai da ya girgiza kujeransa. Yace sun masa sujjada. Su ne suka ce a'a, amanna bi rabbi Haruna, mu mun yi imani da ubangijin Haruna ne da ubangijin Musa. Allah kenan. Sai ya ce musu,
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Ya ce mana,
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Ya ce mana, Ya ce, Qala, sai Fir'auna ya ce, amantum lahu, kwa yi imani da shi Musa, qabla an azana lakum, kafin da muku izini. Don Allah yaushe Fir'auna zai musu izini? Yace to na gano innahu lakabirukum, lalle Musa nan shine babban ku, allazi allamakum sihira, wanda ya koya muku wannan sihiri. Kaji zalunci. Sai da aka ce arji, kafin a taro fa sai da aka ce a tsare shi a bayan kanta. Suna nan tsare aka gayyato, to Allah na suka haɗu. Yace to na gane innahu lakabirukum, lalle Musa shine babban ku, allazi allamakum sihir, wanda malamin ku ne wanda ya koya muku sihiri. Yace to falau qatti anna aydiyakum, na yi alƙawari sai na yayyanke muku hannayenku, wa arjulakum, da kafafuwanku, min khilafin, ta saɓani. Dan na yanke hannun dama sai a yanke kafar hagu, mutum ya koma cokali kawai. Bayan na muku wannan azaba, wala usallibannakum, a ƙarshe dai zan tsitsire ku in kafa cikkunanku fi juzu'in nakhali, a cikin kututturen dibino da muka feke su. Sai a zo a kifa mutum. Da Allah ka ji, wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abuka. Idan na muku azaban a lokacin za ku gane, za ku san ayyuna, tsakaninmu da ubangijin da Musa yake cewa akwai shi, wane ne ashaddu azaban? Za ku gane ni da ubangijin Musa waye mafi tsananciyar azaba, wa abuka, wane ne mafi wanzuwa ta hanyar azaba, wanda in an yi azaba magana ta ƙare. Yace lokaci yayi, ba sai mu dakata a nan din ai, anan Musa ana bin nan, amma dai da mun ƙara aya nan ko? To mu dakata ai sai satin sama kenan ai. Allah Ubangiji, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku a cikin mashi'ar Allah, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan ɗan uwa musulmi. Allah muna roƙo ka dai wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna mana ita lafiya, ka kaɗe fitinan nan, ka kawo kwanciyar hankali, ka yaye mana matsatsi da rashin abinci, Allah ka kawo mana walwala da wadata. Haka nan ƙasashen maƙotanmu ma irin su Nijar da sauran ƙasashe, muna addu'a Allah ya kaɗe musu fitina, ya kawo musu kwanciyar hankali, Allah ya kawo musu wadata da walwala, ya cire musu matsatsi su ma kamar namu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Muhammadu, ban ganka.